Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allahu a yau na zo mana da wani sirri mai ban mamaki insha Allah. Sirri ne mai kyau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allahu a yau na zo mana da wani sirri, sirri mai ban mamaki na wata ‘ya ‘yar attajiri, ba sarauniya ba ce dai gaskiya, amma akwai ƙarfin iko, akwai ƙarfin iko. Wannan budurwa ba kowa ba ce face Kahala, ‘ya ga sarkin kwanaki bakwai, amma ita bata karɓi sarauta ba, ta zama sarauniya, sai dai ta fi son a kira ta da attajira. Mahaifinta shi ne wanda ake kira da Burƙan, yana ɗaya daga cikin kwanaki bakwai. To ita wannan sarauniya ana amfani da ita ta ɓangare daban-daban. Da farko dai ana karɓar izinin rauhani, idan aka karɓi izini ana falsafa ɗinta na bayani, domin ita aikinta mommotsa jiki ne. Sannan tana abubuwa da yawa, magana ta gaskiya tana da dukiya amma ta fi sata. Tana ɗibo abu ne kamar na wanda irin kamar a ce mutum ya ɓoye dukiya ya mutu, bai san babu wanda ya san dukiyar inda take balle a ɗiba har ta lalace a ƙasa, to takan ɗibo irin waɗannan. Sariƙa ce dai za a ce. Sannan kuma kamar nuna guri da yake da ma'adanai ko wani albarkatu, tana wannan. Tana kuma ayyuka da dama na ɗaukar mutum daga waje zuwa waje ko juya mai tunani daga ganin fari a zaman kore ko kuma daga ganin baƙi a zaman fari. Tana tursasa wa mutum ɓangaren yin abu, misali idan na ce tursasawa a soyayya ko kuma a samun wani abu. Tana kawo maganganu na shawarwari da abubuwa, amma magana ta gaskiya anfi ɗaura alƙawari da ita a mafarki, ita bata zuwar wa mutum a bayyane, in ta zo a mafarkin ma za a ganta ne ta zo a bayan mutum, bata fuska da fuska mutum in dai ba har ya riga ya karanta ɗalasminta na aure ba. Bata al'amari na mu'amalar kwanciya da mutum sai ya aure ta, to daga nan ne zai samu tagomashin abubuwan da take bayarwa, domin hadima ce mai ƙarfi sosai, mai ƙarfi, mai gudun walƙiya. A kirarin da ake mata, tana gudu a duk ƙiftawar ido guda ɗaya ko bugun zuciya ɗaya tana zubar da maza 1000. Mace ce mai ƙarfin iko ta ɓangaren ƙarfi, mace ce mai ji da ƙarfi sosai. Mace ce wanda sai ta ɓaci ake neman irinsu, sai ta ɓaci, domin mace ce wacce babu wasa, ba wasa, bata ma san inda ya dosa ba. Amma saboda yanayin izzarta da kwarjininta bata zuwar wa mutum fuska da fuska, sai dai idan yayi mafarki, in yayi bacci afuwan, sai yayi mafarki da ita, ta bashi labari ko ta nuna mai dukiya a waje gu kaza gu kaza. Shi in ya tashi sai ya je gun, kuma da yardar mahalicci zai samu ya ɗauka. To irin waɗannan dai abubuwa take yi. Sannan ina mai ƙara bada shawara a ƙarƙashin wannan dai bidiyo, duk wanda ya ɗauki aikin ruhani mace ko namiji, ko kuma yake tare da ruhani ko aljani mace ko namiji, to a ringa ƙoƙari yadda aka ɗau alƙawari cewa za a yi sadaka ko za a yi kaza, ka zo mu yi harka da kai. To don Allah a ringa ƙoƙari ana rabuwa da su bayan buƙata ta biya da wuri-wuri, tun lokacin da taurarinka suke tashi a kan abun, kafin su zo da kansu su fara juya ma baya, saboda a lokacin ko ka so rabuwa da su ba za ka rabu da su ba. Amma a lokacin da ka samu abin da ka samu, Sai ka tambaye su me za ka yi domin ku rabu, to za su gaya ma abin da za ka yi domin su rabu. Kuma ina mai ƙara sanar mana da cewa mafi yawa sirrikan da muke ɗorawa a wannan gidan, sai mun zauna mun duba shi mun tantance. Ba ma ɗora wanda zai bayar da matsala, ba ma ɗora wanda kayan aikin shi yake da wahala. Abubuwa ne masu sauƙi wanda za a same su cikin sauƙi, ba wasu turare ba ne masu kuɗi, ba ko kuma ba wasu kaya ba ne masu wahala. Kawai aiki ne da za ka yi ka fuskanci rayuwa, ka fuskanci abin da kake ciki. Aiki ne dai mafi yawa masu buƙatar natsuwa da keɓancewa. Sannan ita wannan magana ta gaskiya, daga lokacin da ka fara aiki da ita, ita fa aiki take na gaske, ta yadda in mutum ko kakaci ya ma, kamar irin je ka za ka gani ai kaza, to haƙiƙa sai ta ɗora mai wani abun da zai san wannan ba abokin wasa ba ne, ba irin mutumin da ya kamata a gaya wa mutum magana kowace kala ba ce. To tana da wannan, ma'ana ita mace ce ta kece raini, ba ta ɗaukar wasa, ba ta tunanin a zauna a yi wargi ko misƙala zarratin. Kuma magana ta gaskiya, ba kowane kai ba ne yake iya ɗaukar ta. Ba kowane ruhani ko aljani, mace ko namiji. Wani kan baya iya ɗauka, wani kuma zai iya ɗauka amma hanyoyin da ya bi ba hakan ya kamata ba. Wani kuma zai ga kamar yana ta aiki, yana ta aiki na aljani ko ruhani, amma abun baya yiwuwa. Wala Allah ko bai cika ƙa'ida ba, ko kuma bai tsarkake zuciya ba, ko kuma bai tsarkake aikin ba, ko bai yi shi akan daidai ba, ko kuma ba a bashi shi daidai ba. Amma tsakani da Allah akwai sirri. Sannan ga masu cewa suna son sauƙin mahaukatan kuɗi, manya-manyan kuɗi, magana ta gaskiya, sirri yana hannun manya. Ba a ba da, ka je wai ka samu malami ya ce maka ba da dubu kaza ko ɗari kaza wai ya buga ma kuɗi, abun ne kuma kun san da kamar wuya. Amma sirri, ka ɗau sirri ka bayar, shi ma kafin a baka ba ƙaramin kuɗi ake kashewa ba in dai haƙiƙanin sirri mai kyau ne. Kuɗi ne za ka bayar, ba wai a ce ma dubu kaza ba, naira kaza, a'a, magana ce ta kuɗi gaskiya. Domin sirri fa sai an yi shi an gwada an ga eh sirrin nan yana yi, sannan za a ɗauka a bayar. To shi ya sa masu ƙarfin suke iya ƙara wa kansu ƙarfi. Wani ma bai taɓa aikin ba, wani a'a yana nan da ₦50,000 ɗin shi, amma tunanin shi ya zai yi ya bayar wai a buga mai miliyan 20. To wanda ka ba wa da kai da shi wa ya fi wani abun nan ne? Ya kamata dai a ringa dubawa tsakani da Allah. Babu wanda zai baka sirri da ya san ga abin da za ka yi da shi, ga abin da za ka yi da shi, ga abin da za ka kwashe wai ka samu ƙananun abu, a'a. Ko sirrin za a baka, ka je ka nemi kayan aiki ka yi aiki. To magana ta gaskiya, ina ba mu shawara, to a duba sirrin, sannan kuma a san sirrin ba wai kawai wai miƙa mutum ake ba, a'a, akwai tsare-tsare. Haka nan idan aiki za a yi ma irin waɗannan ga masu yin shi, to sirri ne fa wanda za a je ido da ido ne a yi, ido da ido a yi. To saboda haka dai ya kamata mu ringa kulawa, mu san kuma ya ma aikin yake. Shi yasa ake son a ɗauki izinin ruhani, sannan a samu waɗanda suka san kan abun a yi shi a cikin mutunci, a kammala a cikin mutunci. Allah Ubangiji ya taimake mu baki ɗaya. Allah ya ba mu sa'a da nasara. Allah ya shiga lamarinmu, kuma Allah ya biya wa kowa buƙatun shi na alkhairi. Allah ya dafa mana. Allah ya ba mu sa'a da nasara.